Assalamu alaikum. Akwai wani mai bibiyan shafi na sosai, ana ce mai Ubandoma, ya turo mana tambaya inda ya ce yana so a mai bayani akan garkuwar sararin samaniya, wato air defense, baya kare wato nuclear bomb ne, saboda ya ji ana yawan magana, sai ji an bai taba jin an ambaci wai air defense ko sararin kariya na samaniya zai iya kare nuclear bomb ba. To na baka ansa, na ce to a gobe ne zan baka wannan ansa, a inda ka ce kana da muradin wannan ansa da sosai. So I don't know, kila ɗalibin ilimi ne kai, kana so ka samu abin. To kwazan kuma sai wani tambaya kuma shigowa akan a bidiyo da na yi inda na ce America super powers ɗin ba su san ƙasa su mallaki makamin nukiliya, sannan America ba ta taɓa tallafa ma wata ƙasa ta mallaki makamin nukiliya ba. A inda wani ya turo ya ce to Isra'il fa ba America ba ce ta taimaka mata ta mallaki makamin nukiliya? To zan haɗa wannan tambayoyin guda biyu in abin nan su dama ne maka alƙawarin gobe ne, to amma kuma yau zan abin. To Uban Doma, barin fara da naka a wannan. Wato shi nuclear bomb wato shi ne ƙololuwar makami mai haɗari. Har yanzu ba a yi makamin nukiliya ba irin nukiliya ba. Sannan shi kuma da wani abu ake harba shi, ba iya kawai shi nuclear bomb ɗin bane. Akwai abin da ake cewa ICBM, wato intercontinental ballistic missile. Shine wato kaman gwafa ne, gwafa wannan basusa, ka sa mai dutse a ciki. Dutsen da ka sa shine nuclear bomb, gwafan shine ICBM, wanda za ka ja ka tala, ka ja ka saki wannan basusar. Wannan kana sakan shi, shi kuma zai tafi, wannan dutsen zai fita daga basusan ya tafi inda kake so ya tafi. To wannan dutsen shine nuclear bomb, wannan basusan shine ICBM. To ICBM a makamai masu linzami babu mai girman su, babu mai gudun su, babu mai ta'addin su, babu mai ƙarfin su a duk duniya. Shi yasa taransa ko tarwatsa shi yana da wuyan gaske kafin ka tarwatsa shi. Yasa ka ji ba sakafai, wato hatta manyan ƙasashe masu air defense masu ba kai, masana sun ce taran za a iya tararsa daga can kafin ya yi nisa da yau ƙasa zai iya tasiri, amma in ka bari ya taho ƙasa ƙasa, zai yana tahowa ne a guje, samun abin da zai kare shi ya tare shi ko ya tarwatsa shi ba ƙaramin abu bane. Yana iya tarwatsa shi. To amma ka san shi nuclear bomb yana da wani abu, yana da guba. To idan ka ma tarwatsa shi, to ka san zai tarwatsa ne, wannan gubar da take cikin nuclear bomb din zai tarwatsa ma ya bazu ko ina. So wani lokaci gwanda ma ka bari ya dira, dan in ka tarwatsa za ka ƙara faɗaɗa shi. Sannan kuma ƙarfinsa ma wani abu ne za ka iya tarwatsa, wanda za ka iya tsaye da shi ko ka kare shi ko ka kau da shi, ba a yi shi ba. Akwai abubuwan da za su iya tasiri ma nuclear bomb, kamar irin S-500, sannan irin ABM anti-ballistic missile na America, da kuma GMD na America, Ground Mid Course Defense na America. Akwai S-500 kuma na Rasha, akwai MQ-9 na ƙasar China. Su ne za su yi ma wannan ICBM tasiri kaɗan, su ma ba za su iya tarwatsa shi ba ko su kau da shi ko abin nan. Sai dai ko in sun tarwatsa shi kuma, na ga muku abin da zai faru, zai bazu ne, guba za ta gabu da sauransu. Shi yasa har yanzu dai ba a yi wani abu mai ƙarfi wanda zai iya ya dirfafi nukiliya kafin ya yi nisa zuwa ƙasa ya kau da shi ba. Shi yasa America take so ta yi Golden Dome. Shi kuma Golden Dome, idea din Golden Dome shine satellite ne za a yi wanda yake za ta hango in aka harbo mata nukiliya tun daga sama, za ta hango kafin nukiliya ya tafi sama ya yau ƙasa, za ta dankwafar da wannan nukiliya din kafin ya tafi. Kasan in aka harba shi sai ya tafi cikin stratosphere, sai ya tafi cikin stratosphere, sannan zai yi kuma ƙasa ya tafi inda kake so ka aika shi. To shi satellite na Golden Dome tun kafin ya so stratosphere za su dankwafar shi shine. To yana da wuyan gaske, babu wani wato air defense wanda zai iya kare abin nan. Zai iya dan mata illa, amma kuma za ta zo ta yi wannan illar da za ta yi, zai dira a wannan ƙasar, zai tarwatse, zai bazu, guba zai bazu da sauransu, saboda karfinsa Mach 20 yake tafiya, da gudun Mach 20, wato gudu ne wanda babu abu mai gudun Mach 20 irin ICBM. Wanda ke ICBM mafi hatsari shine Satan 2 na ƙasar Rasha. Babu ICBM mai hatsari irin Satan 2 na ƙasar Rasha, sannan kuma sai Titan 2 na ƙasar America, sai kuma MQ, sai kuma na wannan. Ok, waɗannan guda biyun su ne masu haɗarin gaske ICBM a duk duniya. So tare su ba ƙaramin abu ne. Wanda yake kun sani akwai ƙasashe guda tara wanda suke da nuclear bomb a duk duniya. Sannan akwai ƙasa guda ɗaya wanda ta bunƙasa nuclear ta ya wuce, ya kusa kaiwa nuclear, ita ce Iran, wanda ake ta fama da ita, wanda ta ce kwanan nan za ta yi ragewa, ta cire wannan kaso 60 din. Tana cire kaso 60 za ta dawo a ɓangaren zero da sauransu.
To wannan shine abin da yake faruwa akan wato a Ubandoma. Tare ICBM ko kuma tare makamin nukiliya ba ƙaramin abu bane. Duk yadda aka yi, sai ya zo ya maka illa. In ma ka tarwatsa shi, guba zai zo ya maka illa. In ka bar shi, zai dire ya tarwatsa ka. Sannan baka da ba wani missile mai ƙarfin da zai ya kau da shi ya kai shi wani wuri, ko kuma ya dakatar da shi tun kafin ma ya fara dirfafo ƙasar ka, ya dakatar da shi daga wani wuri. Dalilin da ya sa kenan America ta suke so ta Golden Dome, wanda yake ita irin kamar irin na ƙasar Israel da ƙasar Iran, su suna kare intermediate ballistic missile ne, hypersonic cruise missile da sauransu. Amma intercontinental, ƙasashe biyu ne kawai suke da ma air defense da zai iya dan mata wani abu, su ne America da Rasha. Anti-ballistic missile na America ta battery system, sannan S-500 na Rasha. To wannan shine abin da a taƙaice ya kamata ka fahimta. Shi yasa ita nukiliya ta fi kowace ga abin nan. ICBM tana tafiya da nukiliya ne. Ita ICBM ita ce wato gwafa din, ita dutsen da ke ciki ita ce bomb. To ma'ana kenan. Sannan wanda yake tambaya batun Israel, Israel ba America ta bata ballistic ba, ita ta bata nuclear bomb ba. Asali ma wayo Israel suka yi wa America. Dama dama Rasha sun dan taimaka, misali sun taimaka ma North Korea, sun taimaka wa India, sannan ita in China ta dan taimaka ma Pakistan wajen abin. Amma America ta taimaka ma ta kuruba yadda take closeness suke dangantaka da Israel, ba ta taimaka mata ba. In the 60 Israel zuwa ta yi ta sato uranium, enriched uranium daga America, ba su sani ba. Mossad suka shiga America. Mossad sun daɗe suna kutse cikin ƙasashe, har America tana shiga. CIA suna tsoron Mossad. Suka shiga suka sato Amurka uranium ɗinsu, sannan suka tafi suka riƙa bunƙasa a Dimona, a inda suka tafi a 1979 suka je suka gwaji a South Africa. A nan Africa Israel ta yi gwajin makamin nuclear ɗinta a 1979, a inda wata satellite ɗin America da ake cewa Vela, in kun tuna da Vela incident, ku je ku bincike da Vela incident, a inda aka samu double flash, inda wannan satellite ɗin America ta yi detecting double flash. Double flash ya nuna kenan an testing ɗin makamin nuclear. America kai testing makamin nuclear, America za ta iya ganewa da Vela satellite ɗinta, a yayin a lokacin ta gano cewa Israel tana da makamin nuclear. In the 60s akwai irin su John F. Kennedy da irin su Richard Nixon, sun takura wa ƙasar Israel da suka gano alamun cewa tana so ta gargare makamin nukiliya, a inda shi wato John F. Kennedy ma sai da ya matsa wa hukumar makamashin nukiliya da je ta binciki ƙasar Israel. Please go and find out. Wasu mai daɗanta su go deep, you find out that America ta taɓa ƙaƙaba wa Israel lalle a bincike ta kamar yadda ake wa Iran. Lokacin John F. Kennedy ya ce hukumar makamashin nukiliya ta zo ta binciki ƙasar Israel, suna kera makamin nukiliya. Israel suka riƙa yaudarar wannan hukumar makamashi din, suka sai su kai sa wani wuri, sai su ce ana abin nan textile company ne, wajen da ake kera kaya sawa da sauransu, sai su je su yi wani su dabaru da sauransu. Haka suka riƙa yaudarar hukumar makamashin nukiliya kamar yadda ake matsawa Iran. Amma lokacin John F. Kennedy aka zo lokacin Richard Nixon, shi ma ya matsa shi ma a lalle lalle a binciki ƙasar Israel abin nan. So da aka yi 1970 da aka ga sun wannan testing, sai suka da isa ta dama already Israel ta mallaki makamin nukiliya kenan. Sai suka daina wannan matsatun da already ta riga ta mallaka, kamar yadda North Korea da sauran su riga sun mallaka, a inda wato sai ta kau da kai. So wato don't tell, don't ask, don't ask, don't tell suka fito da wannan. America ba ta fito ta ce maka Israel tana da makamin nukiliya ba, sai suke maintaining wannan ambiguity, nuclear ambiguity, inda ita Israel har Israel ba ta fito ta ce maka tana da makamin nukiliya ba, saboda ita ma kar a tunkare ta a ce sai ta yi kaza kaza. Amma kowa ya san tana da makamin nukiliya fiye da 100, fiye da 100 suna da shi, amma ba a matsa mata saboda tana da uwa a murhu. Da ke na yi bidiyo kala-kala kan wannan a baya, yawanci mutane da suka fara bibiya na ba su sani ba, sai su ga kaman wato akwai bidiyo da na yi akan Amurka, akan Israel, go and find out, inda na faɗi illolinsu, abubuwan da suke a duniya. To wannan shine abin da ke faruwa a ƙasar Israel, wato a ɓoye ɓoye nuclear ta yanzu a ɓoye yake, kuma America ta yi ta yi ta ruguza shi, ta kasa, wanda sai ta ɗauke fuska kawai, ta daina mata, sai ta daina magana. Amma yanzu ana magana akan na Iran, wanda yake na ga muku ta Rashan ita ma ba ta san Iran ta mallaki. Ina yawan gaya muku wannan su.